أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wai kamar da saduwa na masallaci mai albarka Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Lahadi 9 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo da 1 ga watan 1 miladiya ta 2022 da 23. Ashe an canza daga jiya ko 2023. Karatunmu na littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi rahimahullah, za mu tashi inda malai yake magana akan ar-ruju'u ila al-Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama Tabuka gaba ɗaya, da haka an gama wanda za a yi sulhu da su, an yi sulhu, ababan da duk za a gama an kammala. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai baro farfaje filin Tabuka, zai dawo garin Madina. Waraja al-jaysh al-islami min Tabuka muzfirin mansurin. Mala ya ce sojojin musulmai sun baro farfajiyar Tabuka sun taho suna rabautattu kuma wadda suka yi nasara. Kenan sun rabauta da samun ganima, sun rabauta da samun ganima, sun rabauta da samun nasara. Da haka Allah madaukin sarki yadda suka tsoraci abin da fari ba haka suka yi tsammani ba, dan a tunaninsu ba su yi tsammanin irin wannan abin shi zai samu ba. Da haka sun yi nasara kuma sun samu ganima. Lam yanalu kaidan, malai ce ba su fuskanci wani abu na mugunya ba. Wa kafallahu almu'minina alqital, Allah madaukin sarki kuma ya tsare wa mu'minai yaki. Kinan ba amma gwabza yaƙin ba, Allah masarki dakatar da abin, suka tsorata suka ba da kai. Wa fi tariqi inda Aqaba, malai ce akan hanya lokacin da ake wani waje ake shi Aqaba, hawalatna 10 rajulan min almunafiqin alfatku bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka samu wasu tawagar mutane su 12. Su kuma wayannan mutanen sun yi kwantan bauna ne, suna so su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kaga wata fitina, an fito an tawo daga yaƙi, an za a ƙara tarar da wani yamutsin kuma. Su plan ɗinsu da target ɗinsu gaba ɗaya shine ya za su su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum 12 ne. Da haka in dai sun samu sun kashe manzon Allah, sahabban manzon Allah 3,000 nan su kuma suka kashe su, to suna ganin kamar ba su da asara tunda sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika annahu hina ma kana yamurru bi tilka al-aqaba, malice abin da ya faru shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tafiya a wannan wajen na al-aqaba, kana ma'ahu Ammar yaqudu bi zimami naqatihi. Sai zanto Ammar ibn Yasir shi yake jan akalan raƙumin Annabi sallallahu alaihi, yana gaba yana jan akalan raƙumin. Wa Hudhaifa ibn al-Yamani yasuquha, shi kuma Hudhaifa ibn al-Yamani yana kora ta ta baya. Shi Ammar yana jan ta, yana jan akalar ta gaba, Hudhaifa kuma yana kora ta ta bayanta. Wa kaza nas bi batn al-wadi, malice sai zanto a mutane suka shiga wannan kwarin da wayannan mutanen suka buya. Fantaza ulaika almunafiqun hadhihi alfursa, sai su munafikai suka ga sun samu wata dama a wannan damar da suka gani a zahiri cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin wannan kwarin. Da haka suna ganin tunda manzo Allah ya gangaro wannan kwarin, kaga duk mutumin da yake sama, kai kana cikin kwari, ai ba lalle a ce zaka iya ɗaga kai kalle shi, amma shi yana sama zai kalle ka, musamman ma tunda ya san da zuwanka, Kai baka san da yana nan ba. Fa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu yasirani, a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan sahabban nashi guda biyu, Ammar a gaba, Huzaifa a baya, an fahimce ni? Ammar a gaba, Huzaifa a baya. Sauran sahabbai galibi da ana tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna wucewa gaba, shi Annabi yana tsaya a baya ne, saboda koda za a kawo hari an fi tsammanin a kawo shi ta baya ba ta gaba ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu sahabbai da yawa a lokacin tare da shi, daga wannan mai ja sai wannan mai korawan. Da haka sai suke ganin cewa ga nan wata dama ta samu, ai daga shi ma sai mutum biyu ne tare da shi, daga Ammar ibn Yasir sai Huzaifa, da haka za ma mu iya mu cin musu ma duka. To shikenan, idh sami'u wakzatal qaumi min wara'ihim, kawai sai suka ji tahowar wa'annan mutum 12 ta bayan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa guda biyu ne suka ji alamar kaman fa ana tahowa ta baya. Dama abin da ake tsammani shine mugu ta baya zai zo, kaman fa ana tahowa ta bayan mun nan, kuma gashi suna cikin kwari. Kaga yanzu in zaka ce bari ka fita, kai zaka hau wani waje da zaka je ka tarar da wani da ke jiran ka ne ai ko? Kuma duk wanda yake ƙasa ba zai yi harbin nasa ba, amma na sama zai yi harbin na ƙasa. Manzo Allah sai ce kaman fa alama ana biyo mu ta baya. Wa gargashuhu wa hum multamithun. Maliki cewa ba su ankara ba, ashe su wayannan mutanen sun riga sun kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun riga sun zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta duk ɓangare, daka ta gefen dama, gefen hagu, bayansa, ashe sun riga sun kewaye nan kwarin. Kawai sai manzon Allah ya ji tahowar su. Fa ba'atha Huzaifata, manzon Allah sai ya tura Huzaifa, fa daraba wujuha rawahilihim bimihjanin kana ma'ahu. Huzaifa sai je ya dubi fuskokin ababen hawansu. Yana da wani rawahi abin nan mihjan, wani abu ne mai kaman barandami, galibi yana zuwa da baki biyu. Huzaifa sai ya fita shi kadai, ya fita ya fuskanci fuskokin ababen hawansu, ya yi musu irin farrat ɗin nan da wannan barandamin. Fa ar'abahumullah, atake su ma Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Fa asra'u fil firar, da su da ababen hawansu kankace me, kawai sai suka juya da baya domin tsira da rayuwar, suka fara gudu, hatta lahiqu bil qaum, har sai da suka je suka haɗa ƴan uwansu wadda suka yi zaman dako suna jiran ta ɓaci su kawo agaji. Wa akhbar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi asma'ihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya wa Huzaifa sunayen mutum 12 nan, ya ce da wane ne, Allah ya sanar da ni cewa wane da wane da wane da wane da wane ne suka kawo mana wannan harin. Wa bima hammu bihi, kuma su Huzaifa ba san me mutanen suka zo yi ba, ya ce abin da kuma ya kawo su, sun zo ne da niyyar kawai su ga sun kashe ni, kawai suna ganin sun kashe ni sun hutar da kowa. Walidhalika kana Huzaifa, malai ce wanda yasa ake ce Huzaifa yusamma bi sahibi sirri Rasulillah, ake ce masa ma abocin sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ake sahibu sirri Rasulullah. Huzaifa shine kowane sahabi akwai abin da manzo Allah yake bance shi. Yasa Sayyidina Umar ya ce ya Huzaifa, ka gaya min dan Allah, ina cikin mutanen da manzo Allah ya lissafa maka cewa munafikai ne? Yace Annabi fa ya ce min maganar nan sirru. Sai na Umar ya ƙara tambaye shi, sai na Umar ya ƙara tambaye shi, ya ce to zan gaya maka kai kadai, amma wani kar ya ƙara zuwa ya tambaye ni, dan bazan banka da asirin manzon Allah ba. Yace baka ciki, kuma daga kai shikenan na rufe ƙofa. Fi zalika yaqulu Allah ta'ala, mali a wannan gaban ne Allah ya ce wa hammu bi malam yanalu, wayannan mutanen sun yunkuro ga abin da ba su samu dama sun cin masa ba, sun yunkura nufin su kashe manzon Allah, amma Allah bai ba su nasara ba. Mali ce walamma lahatin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'alimul Madina, lokacin da alamomin shigowa garin Madina suka bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman kai ne zaka zo garin a ce ka fara ganin su antena ko mas in jimtilo sa'aunu, ai ka san ka zo gari ai. Eh, wani ma zai iyalansa waya ce ai mun riga mun shigo gari. Yana faruwa ai. Wani bawan Allah ya shigo tun yana tashan Joni, lokacin babu gate gari lafiya, yana tashan Joni yau iyalansa waya ce ai ya zo gari. Da haka ya riga ya shigo, yana zuwa airport junction accident ya mutu. Su suna jira yanzu ne zai zo, an jima ne sai zo, ya ce yana sun riga shigo gari, suna tashan Joni.
Kawai sai suka ga ana shigowa da makara. Makaran me kuma? Kawai abin da shigo musu kenan, makara. Za su ji abin kamar kwaran kwatsa ba? Eh fa. Maliki cewa min ba'irin, daga nesa annabi suka hango alamun cewa an fara shigowa gari. Qala, annabi sai ya ce hadhihi taba, shi tayyiba. Mazala ya ce wannan ita ce Madina, daga cikin sunanta tayyiba ko taba. Mazala ya ce wannan fa garin Madina ne. Wa hadha uhudun, mazala ya ce ga can ma dutsen Uhud muna hango shi. Jabalun, mazala ya ce dutsen Uhudu dutsi ne wadda yuhibbuna wa nuhibbuhu. Mazala ya ce yana son mu, mu ma muna son sa. Da sama annas bi maqdamihi, mutane suka samu labarin cewa fa bi muqaddamihi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gari fa. Kowa labari ya baza cewa fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gari. Fa kharaja nisa'u wasibyan, kafin ka ce me, mata da yara, ka san yaƙin dama a tsorace aka fita. Ana tunanin irin yadda ya fara a motata ne, mutum 3,000 za su yaƙi 200,000. Kafin ka ce me, kawai sai aka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kenan. In dai har an dawo kenan an yi nasara. Kawai mata da yara ku suka fito, walwala'id da bayi, yaqbil yuqabilna aljaysh, suna maraba, suna tarban sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi hafawatin baliga, da murna mai girman gaske. Wa yaqulna, suna da baitin waƙa suna cewa tala albadru alaina. Shi yasa malamai suka ce magana mafi inganci wannan waƙar ba zuwan manzon Allah garin Madina aka yi ta ba, dawowan shi a wannan yaƙin na Tabuka aka yi shi. Suna cewa albadru alaina, haƙiƙa wata Badr shine wata tsakanin 13 zuwa 15, wata daren 13, 14, 15 ya bullo mana. Kenan fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kwantawa da hasken farin wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yadda kake tsammanin hasken fuskar sa, shi yasa ana sai yake cewa idan ka kalli daren, in ka kalli wata yana daren 13, 14, 15, ka kalli fuskan manzon Allah, za ka ga fuskan manzon Allah ta fi shi haske a yana wannan kwanakin ma. Fuskan manzon Allah ta fi shi haske. To yasa suke tsala albadru alaina, haƙiƙa a farin wata mai tsanin haskakawa ya bullo mana. Min thaniyatil wada, mun hango shi inda ake shi masa saniyatil wada, waje ne, gurbi ne a kusa da Madina. Wajaba shukru alaina, suka cewa wajibi ne a gare mu mu gode wa Allah da ya da mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam lafiya. Ma da lillahi da gwargware da dukkan mai kira ga Allah zai kira. To da haka ya kamata mu yi godiya ga Allah da ya kai mana manzala lafiya, ya da mana da shi lafiya. Wa kanat audatu sallallahu alaihi wasallam, mali ce dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance min Tabuka, daga Tabuka ta kasance, wa dukulihi fil Madina, da kuma shigowar shi a garin Madina ya kasance fi Rajab, a watan Rajab ne, sanat 9 min al-hijra, a shekara ta 9 bayan hijira. Wastaghraqat hadhihi al-ghazwa, mali ce wannan yaƙin ya ci gwargwadon 50 yawman, kwana 50. Yakin ya ci kwana 50. Aqama minha 20 yawman fi Tabuka, zaman dirshan da manzo Allah ya a garin Tabuka, manzo Allah ya yi kwana 25. Wal bawaqi qadaha fi tariqi ji'atan wa dhuhuban, mali ce kuma sauran tsakanin tafiyar manzo Allah Tabuka da dawowarsa ana kai kwana 25. Wa kanat hadhihi al-ghazwa akhiru gazawatihi, mali ce wannan yaƙin kuma shine ƙarshen yaƙin da manzon Allah yayi a rayi. Duk sauran yaƙe-yaƙen da aka yi sallallahu alaihi wasallam baya nan. To al-mukhallafun, akwai wanda ba su je Tabuka ba. Tabuka kuma manzo Allah ya dan matsa akan cewa aje da saboda wani yaƙi ne wanda ya tsoratar ƙwarai da gaske, dan ana tunanin an hadda mutanen nan abun fa zai zama ba daɗi. To akwai wanda ba su je ba, wanda manzo Allah kuma ya ce kowa da kowa ya fita. Wa kanat hadhihi al-ghazwa, malice wannan yaƙin ya kasance li zurufiha al-khassatu biha, saboda yanayin kasance yanayin yadda yaƙin ya zo a yanayin da ya zo. Mun faɗi cewa ya zo ne a wani yanayi na fari, amfanin gona ya gama nuna, sannan kuma ana cikin talauci da babu. Da haka yaƙin ya zo a wani da ba a son fita, manzo Allah sai to kuma kowa da kowa ya fita. Iktibaran shadidan min Allah, malai ce yaƙin ya zo da jarrabawa mai tsanani daga Allah. Imtaza biha almu'minun min ghairihim, wadda mu'minai Allah madaukin sarki ya rabautar da su daga wadda ba su ba. Da aka sun rabauta a wannan yaƙin ƙwarai da gaske.
Kama hiya sunnatihi ta'ala, malai ce kamar yadda wannan ce sunnar Allah madaukin sarki fi mithli hadhihi almawatin, a irin wayannan guraban zaka samu Allah madaukin sarki idan aka samu jarabawa mai tsanani, to Allah yana so ya nuna wani abu ne na falala a ga musulmai da mu'mini akan wanda ba su ba. Kariwa Badar mana, mutum 313 suka je suka yaƙi mutum 1200, amma mutum 300 ne suka yi nasara akan dubu da wani abu. Kaga nan ma Allah ya yi haka ne dan ya nuna bambanci, lamizallahu al-khabitha min at-tayyib. Allah ya yi ne dan ya ware addinin da yake so ya da shi akan wanda baya so bai da shi ba. To duk irin wannan zaka samu in wani abu ya zo da zai tsoratar, zai tada hankali, sai ga Allah yana yi ne dan ya ware addinin gaskiya daga addinin da ba na gaskiya ba. Haifu yaqul, kamar da Allah yake cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minin, Allah madauki sarki bai kasancewa mai ƙyale mu'minai ba alama antum alai, a irin kan abin da kuke kai gaba ɗaya ana tare a haɗa a waje guda a cakuɗe, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya ware masu kyau daga masu datti a cikin ku, sai ya ware mu'minan ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Kaga da za a tafi yaƙin munafikai sai suka ce su ba za su samu damar zuwa ba. Daga nan kaga yanzu an riga an ware su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin fa har sai da yasa aka yi diwan, aka yi list na sojoji. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ƙoƙari ake a duba, ya manzo Allah wani makwabci na baya nan? Annabi ce bai baya nan kuma. Har sai da aka yi kalailaice da waye da waye ba su je ba a wannan yaƙin. Dan annabi ya ce kowa da kowa ya fita, dan wani yaki ne wanda ana so a yi ta ne kawai ta kare a wannan karan. Faqad kharaja li hadhihi al-ghazwati kullu man kana mu'minan sadiqan. Malice duk wani mumini na ƙwarai mai cikakken imani na gaskiya to ya fita wannan yaƙin. Hatta sarat takhalluf amaratun ala nifaq. Malice har sai da ya zanto duk wanda bai je wannan yaƙin ba to alama ne cewa wannan mutumin fa na da wani kaso na munafurci a zuciyarsa. Kawai in baka je ba za a yi shortlisting ɗinka a cikin munafukai ne kawai. Fitanka kawai shine imaninka. Ala nifaqi rajul fa kana rajul idza takallafa, in har mutum ya zanto bai ji wannan yaƙin ba ya zauna a garin Madina, wa zakaru li rasulillah, sahabbai suka ambata manzala cewa wani fa bai je ba. Qala lahum, manzala zai ce wa sahabbai da uhu ku ƙyale shi, fa in yakun fihi khairun, in har muminin ƙwarai ne tare da shi akwai alkhairi da imani, fa sayulhiquhu Allahu bikum, Allah madaukin sarki zai kawo shi hadda ku. An gane? Fa sayulhiquhu Allahu bikum. Wa in yakun ghayra dhalik, in kuma ya zanto ba muminin ƙwarai ba ne, faqad arahakumullahu bihi minhu, Allah ya hutar da ku daga munafurcinsa da mugun ɗabi'arsa. In mutumin kirki ne wallahi yana garin Madina sai ya biyo ku. In ba na kirki ba to kawai ku gane su, dama munafukai ne. Allah ya yi walƙiya gaba ɗaya mun gansu, kowa ya gane su wayancan munafukai ne. Kun huta daga dama da farfar da suke da zama da suke a cikin ku. Munafukai sun ƙi zuwa ne saboda tunaninsu annabi ba zai dawo ba kawai. Ba maganan wai wani sabai fa, shi ma manzon Allah ba zai dawo ba. Shi yasa ta yaya za su je a kashe su a banza? Suna ganin in dai aka je aka rincaɓe kawai ta riga ta ƙare ne. Falam yatakallaf illa man habasahum al-udhr. Mali ya ce akwai wanda ba su je ba, babu wanda bai je wannan yaƙin ba sai wanda uzuri karɓi a shari'a ya hana shi zuwa, aw alladhina kadhabu Allah wa rasulahu min almunafiqin, ko kuma wanda suka ƙaryata Allah da manzo cikin munafikai. Kaga ko dai wanda yana da uzuri karɓi a shari'a, ko kuma wanda munafiki ne dama ba zai je ba saboda wai tunaninsa in aka je ba za a dawo ba duka. Alladhina qa'adu ba'da an ista'adhanu lilqu'udi kadhiban. Mali ce galibin su munafikan sun zauna ne a garin Madina bayan sun nemi izini a wajen manzon Allah cewa ya bar su zauna, amma mali ce neman izinin fa na ƙarya ne. Wani zai ce ya manzo Allah ina da matsala kaza kaza a gidana, Allah ya san ƙarya ne. Wani ce ya manzo Allah ina da uzuri kaza, a bani dama ba zan samu damar zuwa ba. Annabi ce babu matsala. Dukkan wayannan uzurrukan gaba ɗaya na ƙarya ne, babu wanda karɓaɓɓe ne a musulunci. Munafurci ne kawai ya hana su zuwa. Malai yake cewa au qa'adu wa lam yasta'dinu ra'san, ko kuma akwai wanda su sun zauna a garin Madina ba su nemi izinin manzala cewa ba za su samu zuwa ba, kuma sun yi zaman su kawai a karan kansu haka suka zauna, babu wani uzuri, babu wani dalili, kawai jin tsoron abin da zai faru a wajen suka ƙi zuwa.
Wasu kuma kawai saboda kasala da sharrin shi dan yasa ba su fita ba. Ha kawai suka ki fita, babu wani dalili. Suna da abin hawa, suna da guziri, suna da wadata, suna da lafiya, kamar su shi Ka'ab da za mu ji labarin shi yanzu, ya ce shi a rayuwarsa ma bai taba samun wadata da arziki lokacin da za a je Tabuka ba. Dan abin hawa ma guda biyu yake da shi. Da kawai dai sharrin shi din ne hana shi fita. Har sai ya shirya zai fita, sai yana bai ce ka koma gida. Har sai ya shirya zai fita, sai yana bai ce koma gida. Haka haka har aka tafi. Zan bi su, zan bi su. Yana ta lissafin kai barin bari sai gobe, barin bari sai gobe. Kawai sai ji manzo Allah ya ɗauko hanya yana dawowa. To ina zaka je bayan ana dawowa? Malai su irin wayannan sun zauna babu wani uzuri. Na'am, kana hunaka thalathatu nafarin. Malai ce ƙwarai akwai mutane guda uku minal mu'minin, cikin mu'minai, as-sadiqin, masu cikakken imani da gaskiya, takallafu min ghairi mabrarin. Malai ce sun zauna ba tare da wani makubuta ba, kenan babu wani uzuri haka suka zauna. Wa humul ladina ablahumullah, su ne wanda Allah ya jarrabe su da wani horo na musamman, thumma taba alaihim, da suka ci jarrabawa sai Allah ya yafe musu. Walamma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masjida, ya abin ya kasance? Malai ce walamma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam madinata ba da bil masjid. Manzala lokacin da ya shigo garin Madina ya zo masallaci ne kai tsaye. Wannan shine tsarin manzon Allah. In ya dawo tafiya baya shiga gidansa, zai zo masallaci ya zauna a bashi brief na abin da ya faru a gari. Ya manzo Allah, bayan tafiyanka wani yayi kaza, abu kaza ya faru, an yi kaza. Duk manzo Allah zai yi, yayi nafila ta dawowa, sannan bayan ya gama jin bukatun kowa, kowa ya watse tukunna fa sai shiga gida wajen iyalansa. Manzo Allah da yana masallaci fa salla fi rak'atayn. Manzo Allah yana nafila raka'a biyu, thumma jalasa linnas. Manzo Allah ya zauna ya fara jin bayanan mutane da korafe-korafansu. Fa amal munafiqun, malici amma kaga su kuma munafikai, wa hum bid'atan wa 80 rajulan. Malici mutum 80 da ɗoriya ne. Faja'u ya'tadhiruna bi anwa'in shatta min al'adhari. Malici sun dinga zuwa da uzurrika daban-daban, kowa nashi daban. Wallahi ya manzo Allah ban samu naje ba, abin da yasa ban je ba, na da mara lafiya a gida ne, ni nake ba shi magani, in bana nan baya shan magani. Sai ce je ka. Ya manzo Allah ni ban samu naje ba. Kowa uzurin shi daban-daban. Manzo Allah ya ce babu komai je ka, ya wuce, babu komai je ka, ai gashi mun je mun dawo. To ba shikenan ta riga ta kare ba. Wa tafiqu yahlifuna lahu, sai suke tuwa manzon Allah rantsuwa, wallahi tallahi abin da ya hana mu zuwa uzuri kaza kaza ne. Wato kasan shi mara gaskiya an zai ma rantsuwa, rantsuwan masu ya mata taukidi ai. Daga bakin shi da fuskar shi zaka gane wallahi wallahi tallahi. Ba a so a yi ta rantsuwa, ba a so ka yi ta sai an ta kama. Isa Allah ya ce la tu'i kullu hallafin mahin, ba a san yawan rantsuwar ai. Wafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku, ba so ake yi ba sai ta kama. Suka zo suna ta gabza rantsuwa. Fa qabila minhum alaniyatahum, manzo Allah sai ya karɓi zahirin su, sun riga sun rantse, ba shikenan ba. Manzo Allah ko ba a turo shi zan mai fasa ƙirji yana duba abin da yake cikin zukata ba. Manzo Allah ya ce babu komai, ya wuce, Allah ya kiyaye na gaba. Wa bayahum, manzo Allah ya sake musu mubaya'a, wastaghfara lahum, manzo Allah ne musu gafarar Allah. Wa wakkala sarairhum ila Allah, manzo Allah ya ce to abin da yake cikin zukatanku na abin ya faru bai faru ba, wannan Allah ne ya sani, ku da Allah ku ai. Wa amman nafru thalasa, wa amman nafari thalasa, malai ce amma kaga wayannan mutane uku ɗin nan, minal mu'minina sadiqin, cikin mu'minai mutanen ƙwarai, wa hum Ka'ab bin Malik, akwai Ka'ab bin Malik da kuma Murara bin Rabi da kuma Hilal bin Umayya. Wayannan mutane gudun faktaru sidqa, su sun zaɓi su gaya wa manzon Allah gaskiya, dan in sun ɓoye ma Allah ya san abin da yake cikin zuciyarsu. Fa'amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahaba, manzon Allah ya sai umarci sahabbai Allah yukallimu haula'i thalasa. Manzon Allah ya ce umarni nake bayarwa wayannan guda uku su sun faɗi gaskiyarsu kuma sun ce suna jiran Allah madaukin sarki ya hukunci akan su. Manzo Allah ya ce tunda kun maida al'amarin ku Allah ya hukunci akan ku, ku jira hukuncin Allah zai zo. Ba hukunci Allah ya hukunci akan ku ba, ku jira hukuncin Allah zai zo. Ka'ab da suka tafi gida, Maliki cewa il Allah yukallimu haula'i thalasa, manzo Allah ya ce sahabbansa daga yau kar wani mutumi ya ƙara musu magana. Idan aka zo a yi sallah sai su zo santan bayan manzon Allah. Ka'ab ya ce idan manzon Allah ya sallah ya juyo nan sai nake satan kallonsa.
In gani shin zai kalle ni ko ba zai kalle ni ba. Yace idan ina kallon sai in ga manzo Allah ɗauke kai. Sai na ɗauke ido na sai in ga manzo Allah ya fara kallon ta gefe. Daga na ji ina so mu haɗa ido dan dai mu haɗa ido manzo Allah ko zan dan samu wata afuwa, sai ga annabi ya ɗauke kai. Zan zo ce assalamu alayka ya rasulullah. Yace sai in ji annabi ya dan motsa baki. Bana jin ya amsa ko bai amsa ba, bana ji. Yace haka aka wayi gari annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar mana, ya hana siya a wajen mu. Idan daga cikin su wani shago ya ce dala ina son sabulun wanka, sai a ce ba na Ka'ab ne, ba na siyarwa ba ne. In suka baza kaya sai ba za a siya ba. Haka suka rayu fa. Wanda daga cikin su ya hau katanga, akwai dan baffansa makwabcinsa ne. Yace shin dan Allah dan Annabi mun gagara fita saboda mutane muka zo majalisi za mu zauna gaba ɗaya sai a watsi a tashi. In muka mutane ka mun sallama sai a ɗauke kai. Dan Allah baka san cewa ni mumini ba ne? Sai ya ce masa wannan Allah ne kawai ya sani. Imanin ku Allah ne sai mu ba za mu yi sani ba. Yace dan Allah wane kamun magana mai? Yace annabi ya ce kar ma magana, kana ce an maka magana, kawai sai fashe da kuka. Idan aka tuno cewa manzon Allah ya ce a daina musu magana, kawai su fashe da kuka. Wani irin hali za su shiga yau annabi na da rai, annabi baya ma magana, ko manzon Allah ya ce kar a ma magana, irin fusatar da manzon Allah kai. In a zamanin yanzu ne wani zai ce a mushkila ba shuwal ba shuwal ba, ko imanin ba irin namu ba ne, dama nasu ba irin namu ba ne. Mali ya ce muqata'atan shadida, manzo Allah ya sa an musu dangwal fulako complete, gaba ɗaya dangwal fulako. Wa taghayyara lahum an-nas, atake mutane ko suka canza da mu umarnin manzon Allah, hatta tanakkarat lahum al-ard, har sai da ƙasa ma ta kiyu a gare su. Gashi dai duniyar kana ciki amma ka ji baka son ta, baka ƙaunarta. Wato wadaqat alaihim al-ard wadaqat alaihim bima rahubat, irin yadda ƙasa take da yalwa da faɗi, wallahi sai ga tayi musu kunci. Idan ka shiga cikin wani kuratandu, wallahi duk girman gidanka zaka na ganin kaman a ɗaki ɗaya kake. Haka ne idan musiba ta yi musiba. Wadaqat alaihim anfusuhum, sannan zukatansu kuma suka kuntata a gare su. Wa balagat bihim shidda, malai ce tsanani yayi tsanani a gare su, ila annahum ba'da an qadaw 40 laila min bidayatil muqata'a. Malai ce daga ran da aka fara yanke musu mu'amala, haka ake zaune da suka kwana 40 kawai umiru, sai aka musu umarni an yi atazilu nisa'ahum, aka ce kowa matar shi ta koma gidan iyayenta. Eh, annabi ya yi kuɗin sako cewa ka bi gidan Ka'ab da Murara da Hilal, ka ce na ce kowa ta bar matar auren matayensu su bar gidajensu su koma gidan iyayensu. Ka'ab ya ce to ga saƙon manzo Allah, ki koma gidanku. Ta ce to. Murara shi tsoho ne, matar shi ko shi ko Hilal ɗin tsakanin biyu tsoho ne. Matarsa sai ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma mijinta alfarma, dan tsoho dattijo ne ya haura 80. Da haka shi ba ma bai da ma da buƙatar dama wani abu a wajen mace. Ta ce ya manzo Allah, in na bar shi wa zai dafa masa abinci, wa zai zuba mai ruwa a buta, wa zai masa kaza, tsoho ne ba zai iya yin komai ba. Manzo Allah ya ce ki zauna a gida dan wannan, banda wannan kuma babu wani abu da zai shiga tsakaninki da shi. Matar shi ta zo same Ka'ab, ta ce Ka'ab ka je ka roki manzo Allah ni ma in zo gida ko dan dafa maka abinci. Ya ce ki rufa min asiri, kada in je garin wannan maganar a ce kuma in sake ki. Da a karan farko ma da aka turo cewa matan su koma gida, ya aika dan saƙon ga manzo Allah cewa sakan su za mu yi ko kuma gida za su tafi. Manzo Allah ya ce a'a, ba a ce su sake su ba tukunna din, magana sakin tukunna ba ta zo ba, su tafi gidan iyayensu ne. Ka duba wata biyayya fa. La ilaha illallah. Kai sahabbai, Allah ka saka musu da alkhairi. Malai yake cewa hatta tammat ala muqata'ati 50 yawman, har sai da wannan dangwal fulakon nasu aka kai kwana 50 ana fafatawa. Thumma anzalallahu tawbatahum, can sai Allah ya sauka da tubarsu. Wa ala thalathati alladhina khulifu, Allah ya ce ga wayannan mutanen da suka zauna ba su je yaƙi ba masu gaskiya, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, duk yadda ƙasa take da faɗi sai ta yi kunci a gare su. Shi ka fa ana cikin wannan harkar kawai wani sarki arni sai ji labari, ya yi ko wasiƙa ya ce a kawo Ka'ab.
Aka kawo Ka'ab, Ka'ab ya buɗe. Sarkin abin da ya rubuta shine, na samu labari cewa mutuminka wanda kai imani da shi ka shiga addinin sa ya yanke mu'amala da kai, ya kunyata ka, ya tozarta ka, ka baro garinsa, ka ɗebo iyalanka, ka zo garinmu, za mu baka jari da gida da komai da komai, ka da addininmu. Yana karantawa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya ce jarabawa kan jarabawa. Ya yaga ya ce ni so nake in ci jarabawa, ba so nake in je in halakar da in bar da addini na ba. In kai ne yanzu dama irin wannan abin ya faru, aka zaka ce ma ga Amurka ta aiko ma za a baka miliyan 100 na dala. To sai an kawo miliyan 100 na dala ɗin tukunna za mu gane imanin kowa. Wallahi al'azim, dala miliyan 100, ka san kuɗin Najeriya nawa? Kuɗin Najeriya miliyan 600 fa. Miliyan 600 sama da rabin biliyan, kun rabu da talauci har ƙarshen rayuwarka, in dai ba jarabawa na Ubangiji ba. Wani sai ya tsaya yi calculation, sai ce ba an ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah. Ai a zuciyata imanin yana nan masha Allah, ko na bayyana kafircin, tunda da imanin yana nan a zuciyata babu matsala. In ji waye waye tirsasa ka dole? Babu ai. Allah ya sauwaƙe. Mala yake cewa hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, har sai da ƙasa diyal wata ta yi kunci a gare su, wa daqat alaihim anfusuhum, zukatansu kuma suka takure, zuciyarsu ta takure, wa zannu alla malja'a min Allah illa ilai, suka yanke suka tabbatar da cewa fa babu wata mafaka daga Allah din sai dai zuwa ga Allah. Inna lillahi wa inna la hawla wala quwwata illa billah. Babu wata mafaka fa, dole sai dai a kuma wajen Allah. Da suka tabbatar da haka, thumma taba alaihim, Allah madaukin sarki sai ya yafe musu, liyatubu, domin su tabbata akan tuban. Allah ya yi haka ne don ya jarraba imaninsu. Wannan yasa Ka'ab ya ce tunda ku Allah ya ce ya yafe mana, dan kuma mu tabbata akan tuban ne ya yafe mana. Ya ce wallahi yadda gaskiya ta fitar da ni a gaban manzon Allah, ya ce na yi alƙawari ba zan ƙara ƙarya ba har in koma ga Allah. Wannan yasa ya alƙawarin ba zai ƙara ƙarya ba iya tsawon rayuwarsa. Tunda gaskiya gashi ta fitar da shi, amma ya sha wahala. Gaskiya ta fitar da shi. Inna Allahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah madaukin sarki shine mai gafaran zunubai ga bayi, mai jin kan bayinsa. Wa farihal muslimun, mala ya ce musulmai suka yi farin ciki saboda tuban da aka Allah madaukin yafiyar da Allah ya musu, dan sabai tewa sun tausaya wa halin da suka shiga, sun rami, sun jikkata ƙwarai da gaske. A ce ga kai ga manzon Allah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza maka fuska, ina zaka shiga? A yanzu kawai a ce an karanta maka hadisin manzon Allah ya ce irin ɗabi'ar ka manzon Allah ya ce baya santa, ya zaka ji a ranka? Ballantana a ce ga kai ga manzon Allah, kana kallon sa yadda manzon Allah yake da fara'a da sakin fuska, a ce kana zuwa ya ɗauke fuska. Kai sabon ma masu ƙarfin hali ne, in wasu wallahi ne mutuwa za su iya yi ma. An gane? Wa fariha thalathatu farhan la yuqasu muddahu wa ghayatuhu. Mali ya ce wayannan mutane guda uku kuma suka yi wani murna, suka yi farin ciki, farin cikin da mali ya ce ba za ka iya ma kiyasce irin abin nan tsawonsa da zurfinsa ba. Ka'ab ya fita bayan gari yana kan wani dutse. Kawai sai ya ga wani sahabi, ya ce ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ta ɗan Madina. Ya ce ya taho a guje akan doki, yana min albishir ya Ka'ab, albishir. Ya ce ina jin wannan, na ce to insha Allah ta'ala Allah ya saukar da aya akan ya yafe mana. Ya ce tun kafin ya zo na cire rigar da ke jikina, yana zuwa na rataya masa, ya ce kuma ka shaida dukiyata gaba ɗaya ɗungurungum gaba ɗaya abin da mallaka a duniya ya zama na Allah da manzo, saboda Allah ya yafe min laifin da na yi. Haka ya rayu, ce babu duk dukiyar da ya mallaka ya ba da ita ga addinin musulunci. Ya ce wannan kayan na baka shi, za mu je gida ne kawai in cire maka don kar in yi tsaraici. Ya ce wannan mutum ba zan manta da shi ba har in koma ga Allah. Wa basharu wa abshiru, sabai suka musu bishara, suka musu mara, suka taya su murna, wastabshiru suka musu murna, wa ajazu suka dinga musu kyaututtuka.
Bar saddaku, sabai suka yi kyaututtuka a madadin su, suka yi sadaka a madadin wayannan ɗan uwan nasu da Allah masarki ya saukar da yafiyar su. Wa kana as'ada yawmin min ayyami hayatihim. Malai ce wannan ranar ta zanto rana ce mafi tsada, mafi ɗaukaka a cikin rayuwar wayannan mutane guda uku ɗin. Allah ya yafe maka, ya maka afuwa, kuma Allah ya tabbata da imaninka na gaskiya ne. An gane? Imaninka na gaskiya ne fa. An gane? Imaninka, Allah da sunan imani ya kira su. Wa amma alladhina habasahumul uzr, malici amma wadda uzuri ne hana su zuwa, akwai masu uzurin gaskiya, mun faɗa a sama. Wani bai da lafiya ne, wani matacce ba lafiya, wani yaron ne ba lafiya, wani kaza ne, wani kaza ne, wani abin hawa ne babu. Allah yake cewa su kuma akan su laysa ala du'afa'i. Allah ya ce babu laifi ga maraunata masu rauni, wala alal marda, Allah ya ce babu laifi akan marasa lafiya, wala alal ladina la yajiduna ma yunfiqun, Allah ya ce sannan babu laifi ga wadda ba su samu abin da za su ciyar na su ɗauki ɗawainiyar kansu ko su ɗauki ɗawainiyar wasu su tafi yaƙin baharajun. Allah ya ce duk babu laifi idza nasahu lillahi wa rasuli, idan suka faɗi magana mai kyau ga Allah da manzo, in sun faɗi magana mai kyau Allah ya ce babu laifi, zaman su a gida ba su yi laifi ba. Wa qala fihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina dana min al-madina, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo kusa da Madina sai yayi magana akan wayannan mutane, yake cewa inna bil Madinati rijalan. Manzo Allah ya ce a cikin Madina akwai wasu mutane masirtum masiran, manzo Allah ya ce ba ku yi wani tattaki a wannan bulaguron naku ba, wala qata'tum wadiyan, sannan kuma ba ku cimma wani kwari ba, kenan ba ku keta ta cikin wani kwari ba, illa kanu ma'akum. Manzo Allah ya ce face suna tare da ku a wannan tafiye-tafiyen. Habasahumul uzr, annabi ya ce uzuri ne hana su zuwa yaƙin, da ba su da za su fito a tafi da su. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya manzo Allah, wa hum bil Madina? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, a garin Madina akwai irin wayannan mutanen? Qala wa hum bil Madina, manzo Allah ya ce suna garin Madina. Duk adadin ladan da aka baku su ma an ba su adadin wannan ladan, da aka dawo ganima ma da su aka raba. Ba su je ba amma daidai ke da sun je su. Atharul ghazwati, mala ya ce a gurbin da ita wannan yaƙin ta bari a cikin tarihin musulunci. Wa kana li hadhihi al-ghazwati a'zamu atharun fi basti nufudh al-muslimina wa taqwiyati ala jazirati al-arab. Mala ya ce wannan yaƙin fa ya bar wani gurbi mai girma fi basti nufudh al-muslimin, wajen nuna shimfidar mulkin musulunci da kuma ƙarfin mulkin musulunci a wannan yankin na tsibirin Larabawa. Saboda a tarihin Balarabe ba a taɓa yin lokacin da mutum 3,000 suka je suka ya za su yaƙi mutum 200,000, 200,000 nan suka tsorata suka gudu ba, ba a taɓa yi ba sai akan annabi. Kai ka auna a ƙwaƙwalwarka, ya kamata yanzu dan Allah dan annabi a ce mutum 10 sun shigo mana masallacin nan sun tsorata mu mun gudu, ya kamata? Na'am? Ai bai kamata ba ai. In yanzu a ce to kuma sai suka shigo sai suka firgita mu sai muka gudu, ai ya kamata a jinjina wayannan mutum 10 ai. Za a ce kai sun watsa mutane da yawa fa, an gane ai. Amma dan a ce mu mun watsa mutum 10, me abin burgewa a ciki? Miji ya daki mata ba burgewa, mata ta daki miji shine burgewa. Eh ba? To kana namiji ka daki mace me kai? Ai ragwantaka ne ai. In kana so ka nuna jarumta sai ka fito waje, ka samu namiji irin ka ce ku haɗa ƙashi, duk ƙashin maza ne ai. In Allah haɗa ka da mai ƙashi ɗaya sai ma naushi ɗaya ka mutu. Eh, amma ka daki mace kuma wani mai kai babu ai. Wani har za ga ana riƙe shi yana ƙwacewa. Na ga wace mace da daɗewa mai tarbiyya, wallahi mijin ya biyo ta waje suna faɗa, gidan haya ne, makwabta sun fito suna ta riƙe shi ya cire riga, yana ta irin ina irin abin da ake na fim, ga miji ya ƙwace ɗin nan, wai da matar shi ta faɗa fa. Matar ta, mutanen gida sun ciro ta waje, tana cewa ku kyare shi, ni dai abin da nake so shine in ma kashe ni zaka yi, mu koma kamar duk hukuncin da zaka min a cikin gida a cikin ɗaki, amma me amfanin har sai mun fito waje muna faɗa mutane suna kallon mu. Ta fi shi hankali ko ba ta fi shi hankali ba? Ta fi shi hankali.
Faqad tabayyana lin-nasi annahu laysa li ayyi quwwati min al-quwwati an ta'isha fil arab siwa quwwati al-islam. Yaƙin da manzo Allah ya je a Tabuka ya nuna wa mutanen tsibirin Larabawa gaba ɗaya cewa yanzu babu wani ƙarfi kuma da zai ƙara rayuwa a wannan yankin ba ƙarfin musulunci ba. Duk wani ƙarfi an karya shi. Wa badalat baqaya amalun wa amniya kanat taharraku fi qulubi baqaya al-jahilin wal munafiqin alladhina kanu yatarabbasuna dawa'ir bil muslimin. Malici a wannan lokacin kuma Allah madaukin sarki ya rusa duk wani buri da duk wani hangen nesa da duk wani motsin zuciya da yake da ya rage a cikin zukatan jahilai da kuma wasu munafikai wanda suke jiran musiba ta afka musulmai. Zuwa yaƙin Tabuka yasa gaba ɗaya suka zubar da makamansu kawai. Sun tabbatar da yanzu babu wani buri a gaba, babu wani abu da za a ci a gaba wani zai iya ƙara yaƙan musulmai suna kan shi. Wannan labarin ya ƙare. Malai yake cewa wa kanu qad aqadu amalahum birruman. Dama duk su wayannan jahilan da munafikan, in kula munafikan da suka ki zuwa suka gina Masjid Dirar, ai suna jiran mutanen Ruma su koro sahabbai ne. Ya ce dama mu ma ba ma san su, kun ga mu ma a gefe su haɗu da su shiga cikin Rumawa a yaƙi annabi ko. Malai yake cewa to wa qad aqadu amalahum biruman, dama su dukkan munafikan da jahilan da kafiran sun dana tarkon su ne a jikin Rumawa za su yi nasara akan manzon Allah. Faqad istakanu ba da hadhihi al-ghazwa. Malai ce amma da aka ce ga manzon Allah ya dawo, Rumawa sun gudu, ba su ma iya tsayawan gwabza yaƙin ba, kowa sai ya shiga taitayinsa. Wastaslamu lil amri alwaqi, kowa ya mika wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alladhi lam yajidu anhu mahidan wala manasan. Sun mika wuyan ne fa saboda sun ga babu wata mafita, babu wani matsira, dole sai dai a mika manzon Allah wuya. A faɗin da ya fi ƙarfinka tun yaushe ka mai da shi wasa kawai. Eh, walidhalika lam yabqa lil munafiqina an yu'amiluhum al muslimina birrifqi wal lin. Daga nan sai su kuma ya rage babu wata dama ga musulmai illa su mu'amalanci wayannan munafikan da wayannan jahilan, su mu'amalance su mu'amala ta tausayawa da kuma sassauci da rarrashi dan su gane su ma su musulunta. Ka riga ka fi ƙarfin mutum nesa ba kusa ba, zaka tsaya yana faɗa kana faɗa ne? Ai sai dai ka yi ƙoƙarin ka bi shi a hankali yayi. Wa qad amara Allah bitashrid alaihim. Allah madaukin sarki yayi umarni da a tsananta musu. Su sun fara hakan dan wai a ji hankalin su, Allah ya ce a tsananta musu za a yi. Hatta na ha an qabuli sadaqatihim, Allah ya ce a'a ba rarrashi za ku musu ba, ku tsananta musu. Daga farko ma Allah ya ce abin da za ku fara shine duk sadakoki da za ku kawo, da za su kawo gudunmawa, sadaka, taimakon addini, Allah ya ce kar ku ƙara karɓa, an hana daga yau. Wani salati alaihim, kuma kada in wani ya mutu arni kar ku ƙara mai sallah. Allah ya ce ya hana manzo Allah ya musu sallah. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Wal istighfaru lahum, aka ce kada ka ƙara yi musu gafarar Allah. Wal qiyamu ala qabrihim, Allah ya ce kabarin su ma kar ka ƙara zuwa. Ku da munafikai yanzu kawai ko dai su musulunta dolen dole ko kuma su ga canji kawai. Wa amara bi hadi wakrati dassihim wa ta'amuruhum allati banawha bi bismil masjid. Allah kuma ba da umarnin aji a rusa wannan masallacin da suka gina na munafurci na makirci. Allah ya ce da kuma wajen da suka gina domin tattaunawa da shawarar su, Allah ya ce aji a rusa shi. Shine Masjid Dirar. Manzo Allah ya tura sahabbai aka je aka rusa shi. Wa anzala fihim ayat, Allah ya saukar da ayoyi masu yawa. Iftadahu biha iftidahan tamma. A wannan ayoyin Allah sarki ya tona musu asiri, tona asiri na ƙarshe. Walam yabqa fi ma'rifatihim ba'daha ayyu khafa'in. Malai ce daga nan ya zanto babu wani abu kuma na asiran munafikai wanda Allah bai tona ba. Kanatil ayat ka annal ayat qad nassat ala asma'ihim liman yaskunu bil Madina. Ayoyin nan da kai cewa wa minhum wa minhum wa minhum ɗin nan, wallahi malam ya ce duk wanda yake garin Madina ya san wa minhum ta goma a bara'a akan babban, ba kai babban ba, har ya dan firgita kaɗan. Misali ne, wa minhum ta kaza ta wane ce, ta kaza ta wane ce, ta kaza ta wane ce, duk sahabbai an riga an ciro. Kamar yanzu misali kawai zan ba da misali, sai in ce akwai wani mutum da ya mun wani alkhairi ba zan taɓa manta ba, goma ta arziki, yanzu haka ma yana nan tare da mu, ya saka farin kaya, Ya saka hula bulu, yana ɗan gefe gefen tsakiya ta gefe gefe. Ai ba ku buƙatar sai na ce muku misali Malam Abdulrahman ba. Misali, akwai mutumin da ya goma ta arziki, yana zaune a bakin ƙofa, dattijo ne mai farin gemu. Ba ku buƙatar sai na ce Malam Abubakar, ko ba haka ba ne? Kun gane sannan? Yawwa, akwai wanda ya mun rashin mutunci shi kuma. In ci gaba? In yanzu na ba da description, ai baka buƙatar sai na ce maka wani ne. Kawai sai a faru waye waye mai kala kaza waye. Okay, Allah sarki. Wani ne fa? Kun gane karatun? To da haka Allah zai ba da bayanin ka kaso 99 kawai a cikin 100, kowa ya san da kai ake. Ya rifu mada athari hazil ghazwati. Mala ya ce wa yu'rafu mada hadhi atharu hadhihi al-ghazwati min anna al-arab. Mala ya ce za a iya fahimtar gurbin wannan yaƙin, ababen da ta bari a cikin tarihin musun cewa an al-arab, cewa su larabawa, wa in kanat qad akhadhat fi tawafudi ila rasulillah, duk da ma sun kasance suna dan zuwa jama'a jama'a zuwa ga manzon Allah ba da gazo fati, bayan buɗe garin Makka, bal wa ma qablaha. Malice kai kafin ma Fathu Makka dama suna zuwa dan kabila ɗaya, dan kabila biyu, dan gari, suna zuwa ɗaiɗaiku haka su musulunta. Illa an tatabu al-wufud. Malice amma fa jerin gwano na tawaga tawaga, kabila kabila, jama'a jama'a su dinga zuwa, takatharuha balaga ila ummati ba da hali da gazwati. Mali ya ce an kai matakin kolwa peak, an kai ne bayan wannan yaƙin Tabukan. Shine fa Allah ya ce idza jaa nasrullahi wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce dan kaga wannan kuma aikin ka ya kare, komawa zaka yi ga Allah. A bayan Tabuka, duk wanda yake dan wani tunani tunani yana ganin kaman ba haka ba ne sosai sosai, kawai a take Allah madaukin sarki ya nuna musu cewa fa addinin musulunci addinin gaskiya ne. A take wa aka dinga shigowa musulunci. Daga nan Allah ya ce in kaga wannan ajalinka ya kusa. Nuzulul Qur'an hawla mawdu'il ghazwa. Malici ayoyin da suka sako a Qur'ani game da magana akan yaƙin Tabuka. Nazil ayatun kathira, malici ayoyi masu yawa sun sako min surati Bara'a, daga cikin surati Bara'a, haula mawdu'il ghazwa. Malici akan wannan mawdu'in na wannan yaƙin. Nazala ba'daha qabla al-khuruj, wasu ayoyin su sako kafin a fita yaƙin, wa ba'daha ba'da al-khuruj, wasu kuma sun sako ne bayan dawowa daga yaƙin. Wa fi safari wa ba'daha ba'da al-khuruj, wasu sun sako kafin a fita yaƙin, wa ba'daha ba'da al-khuruj, wasu kuma sun sako ne lokacin da aka fita za a tafi yaƙin. Wa huwa fi safar, a lokacin manzo Allah yana kan hanyar tafiyarsa Tabuka. Wa ba'du akhirun minha ba'da ruju'i ila al-Madina, wasu kuma ayoyin sun sako ne bayan manzo Allah ya dawo garin Madina. Wa garishta malat ala dhikri zurufil ghazwa. Malai ce wasu ayoyin sun yi magana ne akan yadda ababai suka kasance a wannan yaƙin. Wa fassaha al-munafiq wa faddaha al-munafiqin, Allah kuma ya tonawa munafikai asiri. Wa faddal mujahidina wal mukhlasin, Allah kuma ya fi nuna fifiko da daraja ta masu yaƙi dan Allah da kuma tsarkake zuciya aiki dan Allah. Wa qabulit tauba, Allah ya magana akan karɓan tuban wayannan mutane guda uku, minal mu'minina sadiqin, tuban mu'minai masu gaskiya, wal kharijina minhum fil ghazwati, da kuma wanda suka fita yaƙin, wal mutakallifin, da kuma wanda suka zauna ba su je yaƙin ba, ila gairi zalika min umur. Malai ce da ababai masu yawa da yaƙi tattauna akai. Ba'dul waqa'i al muhimma fi hadhihi sana. Malai ce a wannan shekarar ta Tabuka akwai ababai masu girma da suka faru. Wa fi hadhihi sana waqa'at iddatu waqa'i laha ahammiyatun fi tarikh. A wannan shekarar an da Tabuka, malai ce wasu abubuwa masu muhimmanci sun faru. Na farko, ba da qudumi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Tabuka, bayan dawon manzala daga Tabuka, waqa'a li'an baina Uwaymir al-Ajlani wa imra'atuhu. Aka samu li'ani tsakanin sahabin manzala Uwaymir al-Ajlani da kuma matarsa. Ta zo da ɗa, ya ce ba ɗansa ba ne, ita kuma tace ɗansa ne. Manzala ya sa aka tofin alatsi ne a wannan shekarar ne. Na biyu, rujimatil mar'atul gamidiyya. A wannan shekara aka jefe wannan gamidiyya ɗin nan, allati ja'at fa'tarafat ala nafsiha bil fahisha, wanda ya ce ya manzo Allah na yi zina. Wa rujimat ba'da ma fadanat ibnaha, tace ya manzo Allah na yi zina. Manzo Allah ya ce ɗauke kai, tace ya manzo Allah na yi zina. Annabi da gari ta dan matsa, sai manzo Allah ya ce to me yasa, me shirye? Tace ya manzo Allah yanzu ma yana da ciki. Manzo Allah ya ce ina waliyinta? Wani sahabi ya ce gani. Manzo Allah ya ce gaje ka kula idan ta haifa kawo min ita. Ya je ya kula da ita, ya kyauta wajen bata abinci da komai.
Ta haifu. Tace ta zo ta ce ya manzo Allah gashi na haifi yaron. Manzo Allah ya ce ki koma tukunna, sai kin shayar da yaron ya girma, baya buƙatan abi, baya buƙatan shayarwarki, baya buƙatan kulawarki sosai, da haka zai iya rayuwa ko da baki nan sai ki dawo. Duk manzo Allah na mata haka yayin ta tuba, ta je ta shayar. Da suka zo kan kwana ta ba yaron gurasa, da kafarsa ta riko shi a hannu, ta ce ya manzo Allah gashi yaron ya girma har ma yana cin gurasa, ya manzo Allah aqim alayya had, ka tsayar min da haddi. Manzo Allah ya ce to a sa, ya ce ki daura zanin ki, ta daura zanin ta mai kyau. Manzo Allah ya sa aka je aka jefe ta har ta mutu kuma ga Allah. Sai na Umar ya ce ya manzo Allah kuma zaka bar sallah? Annabi ya ce Umar ta yi wani tuba wadda da za a raba wa gida 70 a garin Madina, kowa tubanta ya ishi shiga aljanna. Gamidiya. To a wannan shekara abin ya faru. Na uku, tuwfiyar Najashi Asmaha. Najashi Asmaha malikul Habasha, sarkin Habasha, a wannan shekarar shi ma ya rasu bayan dawa Tabuka fi Rajab, a watan Rajab. Wa salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatul ghaib fil Madina. Mazala ya mai sallan wanda baya nan a garin Madina a wannan shekarar ne. Shekara ta huɗu, abu na huɗu, tuwfiyat Ummu Kulthum bintin Nabi. Ummu Kulthum yar manzala ita ma a wannan shekarar ta rasu fi Sha'ban, a watan Sha'ban. Fa hazina alaiha hazanan shadidan, manzala yayi bakin ciki matuƙa da gaske akan mutuwarta. Wa qala li Usman, manzala ya ce sayyidina Usman, law kanat indi thalisa, manzala ya ce da a ce ina da 'ya ta uku la zawwajtuka, da sai na aura maka ita. Kaga an bashi Ruqayya ta rasu, aka bashi Ummu Kulsum ta rasu. Annabi ce da akwai ta uku zan aura maka. Banda mutanen yanzu. Akwai ta kabila, ba zan faɗi sunanta ba. Wanda ya santa ya santa, wanda bai santa ba kuma bai santa ba. Eh, arifaha arafa arafa man arafa wa jahila man jahala man jahilaha. Wanda ya sani ya sani. An gane yayi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Da haka arifaha arafaha man arafaha wa jahilaha man jahilaha. Ita wannan kabilar in suka baka mata ta mutu a hannunka, maganan ka zo ka ce a baka kanwa, ba su gane ba. Za su a'a tunda dai an yi ɗaya ta rasu a haƙura. Amma kuma suna iya ka auri yaya, zaman ku ya ƙi yin daɗi, a yi sulhu, a yi sulhu, a yi sulhu, ta ƙi gyara halinta, ka sake ta, baban ya baka ƙanwarta ka aura ta riƙe yayan yayarta. Na'am? Ban ji ba? Eh, arafa man arafa wa jahila man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Wannan matsalar kare tunda baka sani ba, ni ne na sani. To kaga man bukari na so wai sai na ba, to ba a jihar nan take ba. Ba a jihar nan take ba. Yace yawwa, kenan ba a jihar ku ba ne. Na'am. Malik yake cewa abu na biyar, mata ra'sul munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul shugaban munafikai a wannan shekarar su ba da marji'i Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Tabuka, bayan dawon manzala daga Tabuka. Fastaghfara lahu Rasulullah, manzala sai masa gafaran Allah, wa salla alaihi, manzala ya mai salla ba da an hawa da Umar mana'ahu, lokacin da sayyidina Umar ya so ya hana manzala sallar ani salati alai. Wa qad nazala Qur'an ba da dalika bi muwafaqati Umar. Qur'ani ya sako wajen tabbatar da magana Umar na bai dace ana wa mushrikai abin nan munafikai sallah ba. Yace ya manzo Allah bai kamata ka mai sallah, munafiki ne. Manzo Allah ya ce ka bar shi ya Umar, wala Allah na masa in dai in namar Allah zai yafe masa zan masa. Allah ya ce daga yau wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce ya manzan Allah daga yau kada ka sake wani munafiki sallah, wala taqum ala qabrihi, kada ka sake tsaya kan kabarin wani munafiki ya mutu, kada ka sake, daga yau ya kare kawai. An gane? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik.